Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Shin ko ka san cewa wayarka ta Android tana da gurin da za ka dinga ajiye bidiyo ko hotuna? In baka sani ba, yanzu zan nuna maka yadda za ka dinga ajiye bidiyo ko hotuna a cikin kan wayarka, kamar yadda kake ajiye hoto a kan waya ko kan memorin ka. Yanzu zan nuna maka yadda za ka dinga ajiye hoto ko bidiyo a cikin wannan application. Allah ka manta dai da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, ta yadda da na ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Ni naku Abba Gaye.
Da fari za ka shiga cikin Play Store, sai ka rubuta wannan sunan kamar haka. Bayan ka rubuta, sai ka taɓa nan gurin ka sauke shi a kan wayarka. Da fari za ka shiga cikin application ɗin kamar haka. Bayan ka shiga cikin application ɗin, sai ka taɓa nan gurin. Idan folder ne za ka ƙirƙira nan gurin, idan kuma hoto ko bidiyo za ka ajiye sai ka taɓa nan. Domin misali muna son mu ajiye hoto ne ko bidiyo, sai ka taɓa nan gurin. In ka taɓa shi zai nuno maka haka wajen hotunanka. To amma ba zai yiwu ka ajiye hoto ko bidiyo ba sai ka kunna, sai ka kashe nan gurin. Bari in nuna ma gurin. Sai ka taɓa nan, sai ka taɓa saiti ɗin nan, sai ka ja shi haka. In ka zo za a gan shi a kunne ne, to sai ka kashe shi. Nan gurin nake ma magana, za ka kashe. In ka zo a haka za a gan shi, sai ka mai da shi haka. Bayan ka kashe shi, to za ka iya ka aje hoto ko bidiyo a cikin Google Drive ɗin. Idan kana son ka duba abun nan ɗin ko ya cika, sai ka taɓa nan haka, sai ka ƙara taɓa saiti ɗin nan, sai ka taɓa nan ɗin nan. Ka gani ni da yake ban sa komai a ciki ba, kaga ya nuna ba wani abun nan ɗin da na sa. Amma in ya cika za a gan shi ya kawo nan haka. Sai ka fito sai ka yo baya. Sai ka taɓa nan gurin ɗin nan. In za ka ɗora, in za ka aje hoto ko bidiyo sai ka taɓa nan. Sai ka taɓa uploading. Sai ka zaɓo hoton da kake so ka ajiye ko bidiyo. Ka gan shi, ka ga wanda na ajiye nan. Amma farko ka tabbatar dai ka kunna datan ka, sabida da data yake amfani. In baka kashe can gurin ba, gurin da na nuna maka ɗin nan, da wifi ɗinka zai amfani. To kuma yawanci mutane ma sun fi amfani da data. In ka kashe shi, in ka kashe gurin, sai ka haka iya ka ajiye hoto ko bidiyo a ciki. Idan bidiyo ma za ka ajiye hakan, na dai nuna maka abin da zai fi sauƙin uploading ne kawai sai za.
Ina fatan ka fahimci yadda ake amfani da wannan apps ɗin. Ina mai tunatar da kai da Allah ka danna subscribe, Sannan ka danna ƙararrawa, yadda da na ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu a cikin wani sabon bidiyon. Ni naku Abba Gaye.